Ga watan Janairun shekarar 1966 rana ce da tarihin siyasar Najeriya ba zai taɓa mantawa da ita ba. Hasali ma manazarta da dama na duban wannan rana a matsayin baƙar rana, wadda rana ce da aka aza harsashin shigar soja harkokin siyasar ƙasar ta hanyar hamɓarar da zababbun shugabannin Najeriya a jamhuriya ta farko, irin su Firayim Minista na farko kuma na ƙarshe a Najeriya, Sir Abubakar Tafawa Balewa.
Wato mu NPC mun tabbata haɗuwar 'yan makaranta wuri guda yana jawo haɗa kai, kuma zai ƙara kawo zumunta da soyayya tsakanin kabilun ƙasan nan na Najeriya. Za mu bayar da scholarship mai yawa akan kowane irin fanni na ilimi ba game da wani bambanci ba.
To amma kash, duk da irin fata da bure da Prime Minister Sir Abubakar Tafawa Balewa ke da shi ga Najeriya, amma sai ya zamana an samu wasu bujararrun sojoji a bisa jagorancin Major Chukwuma Kaduna Nzeogwu sun kitsa hamɓarar da gwamnatin jamhuriyar ta farko, inda shi Major Chukwuma Kaduna Nzeogwu ɗan shekara 29 ya sanar ta akwatin rediyo a wannan rana ta Juma'a 15 ga watan Janairu cewa sun karɓe iko da cibiyar jihar Arewa, wato Kaduna. A inda a can birnin Iko bujararrun sojojin a bisa jagorancin Emmanuel Ifeajuna suka dasa wa Firaminista Sir Abubakar Tafawa Balewa bindiga a goshi tare da tafiya da shi cikin daji, da shi da kuma sauran ministoci suka bindige su a can. Kana a can ne bayan wasu kwanaki ɗan sanda Ibrahim Baban Kowa ya gano gawawwakinsu.
Ɗiyan Najeriya sun yi kuka, ɗiyan Najeriya sun yi gum kuma sun yi shiru, suna buɗe baki sun rasa ran Abubakar Tafawa.
A yau 15 ga watan Janairu na wannan sabuwar shekara da muke ciki, shekara 56 kenan da sojoji suka kitsa wancan mummunan juyin mulki na farko. Kuma a yayin wata ganawar mu da ɗan masanin Kano marigayi Alhaji Yusuf Maitama Sule, ya ce Prime Minister ya rayu don Najeriya kuma ya mutu don Najeriya. Shin ko me ya kamata 'yan Najeriya suke tunawa da shi? Malam Ibrahim Ado Kurawa masanin tarihi ne da ya bibiyi rayuwarsa Abubakar Tafawa Balewa.
Shi lokacin da yake prime minister, babban abin da ya shine haɗa kan ƙasa, kuma saɓanin yadda mutane suke tunani ya sha wahala, amma mutum ne shi mai juriya, mai riƙon amana, kuma jajirtacce. Sannan kuma shi mutum ne wanda yake saboda haƙurinsa, rigingimun da aka rinka yi kullum nema yake ya taushi wannan, ya taushi wannan, ya taushi wannan don a zauna lafiya. Har ta kai Chief Anthony Enahoro, wanda shi dan opposition ne, dan Action Group ne, ya faɗa a parliament cewa da ba dan Sir Abubakar ba, Najeriya ba za ta kwana ɗaya ba, saboda yadda yake tafiyar da mutane, kowa ya bashi hakkinsa. Ya ce da wani ne daga wani gefen, da yanzu babu ƙasar nan. To saboda haka kuma ana bindige shi, kaga abin da ya fara a Najeriya sai rigima.
Babu shakka ranar 15 ga watan Janairu na shekarar 1966 ba a iya birnin Iko ta yi barna ba, domin hatta a cibiyar jihar Arewa wato Kaduna, su Mejo Chukwuma Nzeogwu Kaduna ne suka kaddamar da hari ga gidan Sardauna da ke Araba Road tare da bindige firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello. A wata hira da jaridar Daily Trust ta yi da direban motar Sardauna, wato Alhaji Ali Sarkin motar Sardauna, a shekarar 2020, ya faɗi managartan halayen Firimiya.
Da shi da an ce shi ne premier, amma shi bai ɗauki kanshi a premier ba. Da ɗan gadi, da ɗan tauri, da driver, da dukkan staff nashi ya ɗauka duk ɗaya. Ko abinci za a ci, ba ware a ce wannan nashi ne wannan, haka za a haɗu ana kokowa ana cin abinci. Kuma Sardauna ba kyaman mutane.
Alhaji Ali Sarkin Mota ya ce yana gidan a lokacin da su Mejo Chukwuma Nzeogwu Kaduna suka kai hari tare da kashe Sardauna kuma a kan idanunsa.
Ƙarshe abin da yana suka sa bindiga suka buge ni da gindin bindiga na faɗi. An yanke fitila sai wanka wuta. Can Sardauna sai gashi ya kullu. Ya ce musu zo ga wuri. Ya ce a ya kama shi. Muna zuwa daidai za mu shiga gida, wani harsashi da ya tashi sai suke shi. Ya ce wa za Ahmadu Bello. To ya ce I'm here. Ya ce Ahmadu Bello, suka ce yes. To ya kasa abin da sun ce. A nan suka harbe shi.
Sardauna ba hago ɗan Hassan, gulbi kakashi mai gane damam.
Gamji ɗan ƙwarai na daga cikin sunayen da manazarta ke kiransa Ahmadu Bello, firimiya na farko kuma na ƙarshe a jihar Arewa daga shekarar 1954 zuwa shekarar 1966, kuma Sardauna tilo da aka taɓa yi ba kuma za a ƙara ba a tarihin Najeriya.
Sir Ahmadu Bello ya zamo rimi a gari kuma babban jagoran jam'iyyar NPC, gwaggaggen malamin makaranta kuma ƙwararre ta fuskar iya mulki, wanda gudunmawa da tubalin da ya gina wa jihar Arewa har abadan abadan ba za a taɓa mantawa da shi ba. Kama daga fannin ilimi da noma da kuma samar da ababen more rayuwa ga al'umma. Ga alama mutanen Arewa za su jima ba su manta da haɗin kai da fahimtar juna da aka samu a Dauri ba, wanda ya haifar da samuwar jihar Arewa da kowa da kowa ya tunƙaho da ita. Ga masanin tarihi Malam Ado Kurawa.
Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, Premier Arewa, mutum ne wanda shi ba abin da yake gabansa ya za a samu ci gaban al'ummarsa, kuma ba mutum ne mai haɗama ba, saboda da ya ga dama zai je ya zama prime minister. Alhaji Yusuf Maitama Sule Dan Masani ya gaya mu cewa Sardauna ya samu Awolowo ya ce masa, "Kai chief, ka zo zan mu haɗa kai ka zama prime minister." "Ni ba na so, ni Arewa ta ishe ni, so nake na haɗa kan mutane na." Shi kuma Awolowo ce bayan ya tafi ce, "Allah ku ji wannan Bahaushen, wai shine zai bani prime minister, ni da kaina zan nema." Bai samu ba saboda biyan da za a ce ba mu muke da ƙuri'a. To shi kuma Sardauna ya ga ya haɗa kan Arewa, saboda haka ba kowane mutum ne zai iya wannan ba. Duk wa'annan su mutane ne masu tarbiyya, saɓanin mutanen yanzu wanda kowa abin da yake so ya samu kuɗi.
A Najeriya za a jima ba a manta da Prime Minister Sir Abubakar Tafawa Balewa da Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello. A Najeriya sojoji sun girgiza daga bisani da suka fahimci cewa Prime Minister Sir Abubakar Tafawa Balewa bai bar komai ba face gidansa da ke Abocin Yakubu da agogon hannu guda uku da talabijin mara kala wadda sarauniyar Ingila Queen Elizabeth ta bashi a shekarar 1945 da akwatin rediyo da takwabi wanda Sardauna Sir Ahmadu Bello ya bashi da hulunan da yake sanyawa guda uku, sai kuma hotunansa da kuma littafin da yake rubuta ababen tarihi. A cikin watan Yuli na shekarar 1967, sojoji da ke biyayya ga Najeriya suka bindige Major Patrick Chukwuma Nzeogwu Kaduna a bisa jagorancin Kyaftin Inuwa Wushishi. Shi ma dai Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello, sojoji a bisa jagorancin shugaban mulkin soja Major Thomas Johnson Umunnakwe Aguiyi Ironsi sun girgiza da suka ga abin da ya bari a asusunsa na ajiya wanda bai taka kara ya karya ba. A yanzu jihar Arewa na da jihohi guda 19. Shin ko an samu wanda zai iya maye gurbinsa Ahmadu Bello ko Firimiya Sir Abubakar Tafawa Balewa? Masu hikima dai na cewa kar Allah ya kawo ranar yabo domin kaucewa bakin ciki da dana sani.